To fa, ana tsaka da kallon shirin nan mai dogon zango wato Labarina, sai kuma ga shi Naziru Sarkin Waƙa ya gwangwaje shirin da wata sabuwar waƙa mai taken suna Daina Kuka Sumayya. A inda Naziru ya yi wannan waƙar kan yadda ya ga halin da Sumayya ke ciki. To ku dai ku ƙara gyara zama don jin cikakken abin da muka zo da shi, sannan ku shirya jin sabuwar waƙar da Naziru ya yi wa shirin Labarina. Za mu sa muku kaɗan daga cikin waƙar ku ji, sai ku bayyana mana menene ra'ayinku game da wannan waƙa da Naziru ya yi. Idan wannan ne farkon shigowarka, daure ka danna alamar ƙararrawa sai ka yi subscribing ɗinmu don ganin abin da yake faruwa. Sannan za mu kawo muku shirye-shirye masu muhimmanci, ku dai ku biyo mu a wannan tashar tamu mai suna Tashar Hausa TV. To ana tsaka da cece-kuce a cikin shirin na Labarina, sai ga shi Naziru ya gwangwaje Sumayya da sabuwar waƙa mai taken Daina Kuka Sumayya. Abin da ya sa Naziru ya yi wannan waƙar, inda aka tambaye shi yake cewa ya ga halin da Sumayya ke ciki. A cikin kuma maganganunsa da yake a wannan waƙar, Naziru na cewa duk mai haƙuri na tare da Allah, sannan kuma mahaƙurci mawadaci ne. Duk dai Naziru ya yi maganganu masu muhimmanci a cikin wannan waƙar, inda za mu sa muku kaɗan daga cikin waƙar. Idan kun ji waƙar, muna buƙatar ku tofa ra'ayoyinku domin yadda za mu gani kuma sai mu gane yadda idan waƙar ta yi muku ko kuma idan waƙar ba ta yi muku ba. Ku dai ku bayyana mana menene ra'ayinku game da jin wannan waƙar. Za mu sa muku kaɗan daga cikin waƙar za ku ji. Bayan Naziru ya yi wannan waƙar, mun ga inda Kilishi ke cewa daman abin da ya sa wannan ya waƙe ta, yana tunanin tsohuwar ma'aikaciyarsa ce. Daman akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Naziru da kuma Sumayya. Idan za ku iya tunawa dai a shirye-shiryen baya da aka yi na cikin shirin Labarina. A baya daman Sumayya ta wa Naziru amshi lokacin da take makaranta. A lokacin farko-farkon da Presido yake son ta, inda Naziru ya buƙaci ta koma yarinyarsa a studio. Bayan haka inda Kilishi ke cewa daman ai abin da na faɗa muku shine tsohuwar yarinyarsa ce, kuma shine yanzu sai ya waƙe ta. A lallai Sumayya an samu guri. To mai saurare, ku yi haƙuri da jin kaɗan daga cikin wannan bidiyon, sai ku biyo mu bidiyo na gaba don jin abin da muka zo muku da shi.